Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ki faɗa da wanda kike. Da ke nake. Ko akwai abin da zaki yi ne? Da ke nake. Da ni kike? Da ke nake sai me?
Abin fa ba na wasa ba ne.
To maybe shi da mutanen sa ne.
To aljanu ne da shi?
To ai shi karan kanshi ma aljanin ne, kana ganin shi kaga aljanin.
Kin yi sa'a wallahi. Ni nake faɗa kike faɗa? Dan kin ga a nan ne? Mu je zuwa, zaki gani.
Bari in je in duba in gani.
Okay.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki?
Na dai murɗa na ji gaskiya a rufe take.
Definitely to akwai abin da yake faruwa a ciki.
Ko dai ɓalla ƙofar nan zaki.
Wataƙila.
Lafiya?
Eh, me ya faru?
Tun ɗazu muke jin hayaniya daga waje. Kai da waye?
A ni da mutane, ni da sarkin aljanu ne. Eh, muna ganawa. Eh, ifritu min aljinni ba, da su muke ganawa. Ko kai ma kana son ka gana da su ne? Ya azarzara ya ilu. Ya azarzara ya ilu. Ya azarzara ya ilu.
A'a, kaga ba da ni ba. Ku gana lafiya.
Ya azarzara ya ilu.
Kaga abin da na gaya maka ko? Ba shi kaɗai ba ne.
Kuma haka kuke zaune da shi a wannan gidan?
To wani abu ne?
Ba kwa tsoro wata rana aljaninsa su tashi?
To ai iyakacinsa daga gate ɗin nan sai ɗakinsa. Baya shigan mana ciki. Kaga duk abin da zai faru iya nan ne kawai.
Barka da fitowa.
Yawwa Malam Shitu.
Ana buƙatar wani abu ne?
Mm-mm, Ba abin da nake buƙata.
To, masha Allah.
Oh, salamu alaikum. Hello Halifa. Yaya, barka da rana.
Barka dai.
Lafiya lau.
Na school ɗin?
Wallahi school alhamdulillah.
Ko da yake ma na ji kaman kana hanya ko?
Eh, ina hanya. Mun ɗan samu hutu ne. Yanzu haka ma gani ina kan hanyar dawowa gida.
Shikenan. Allah ya kawo ka lafiya.
Amin amin babban yaya. To da Allah amma ina so ka gaya wa anti na taho saboda ina so in yi surprising ɗinta ne zo ba tare da ta san na zo ba.
Komai duka na manto, ta yaya zan furto wannan a tunanina? An ce min wai gaki, ni ba na kallon ki, ko na makance ne idanu sun yo ja.
Aisha. Aisha. Me ya faru ne? Kika zauna kika yi tagumi, ko dai abin da ya faru ɗazu ne ya sa kika yi wannan tagumin?
Na ji tsoro ne, Umma.
Ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Tun da nake wani abu bai taɓa bani tsoro kamar wannan ba.
Komai ya daina baki tsoro, kuma insha Allahu komai ya riga ya wuce.
In dai ina garin nan, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Me yasa zaki razana kanki haka?
Umma, wannan abun fa ba ƙaramin abu ba ne.
Ƙaramin abu ne mana, tunda gashi ya wuce cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da nake so da ke Aisha, dan Allah kada ki saka wannan abin a ranki. Ya zo yana damun ki a banza a wofi.
Yanzu haka fa fita nake so in yi, amma tsoron fitar nake yi.
Ina za ki je?
Umma, zan je inda nake sabis ne.
Abin da nake so da ke, ki yi tafiyar ki, babu wani abu da zai faru da ke, kin ji ko?
Wallahi Umma, tsoro nake ji.
Na fa gaya miki, babu wani abu da zai faru, ki tafiyar ki wajen aikin ki, kin ji ko?
Umma, idan mutumin nan ya kuma gani na, wallahi na shiga uku.
Insha Allah ma ba za ku haɗu da shi ba, kuma bai isa ya miki komai ba.
Wallahi Umma, na shiga uku idan ya gani. Allah kaɗai ya san abin da zai kuma faruwa idan ya gani.
Na ga dai Aisha gaba ɗaya kin tsorata da mutumin nan.
Wallahi Umma, na tsorata, ya ban tsoro.
To yanzu tun da kin riga kin ce haka, bari Aminu su shigo shi da Yakubu sai su raka ki. Ko?
Inda su ne zan fita, amma wallahi in ni kaɗai ce ba zan iya fita ba.
To shi kenan, kar ki damu. Kai.
Na fahimta akwai wani ɓoyayyen sirri. Sai da hujja, a komai sai da hujja. Da yi babu hujja, to ba a samun dalili. A faɗa a gane wannan aikin malami ne. In ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne. Ya kuma lura hujja wannan aikin alƙalai ne. Babu hujja to ba a samun dalili. Hujja, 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 kowai sai da hujja. A gurin kalami guda ake samar da hujja. Mai hankali ne baya komai sai da hujja.
Ja sai kaga an fada a danja. Na lura ko mara gaskiya in ya zo da hujja, shi za a duba sannan a ba ja. Allah samu dace a lairar mu muje da hujja.
Barka da zuwa. Ai kuma me ne maka bai kamata ka ki amsa gaisuwa ta ba tunda ba gaba muke ba.
Wanda me zan ji ne dan Allah? Dan girman Allah ki rabu da ni.
Kai ma ka san ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
Eh wallahi ba zan iya ba. Kai ma ka san ba zan iya hana kaina da zuciyata zuwa gare ka ba. Ko na ce zan yi ma kawai na faɗa ne, amma ba zan iya ba, ƙarya nake yi. Bari na je na ɗaura maka abinci.
Hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Dama ni Umma kiran da aka yi mun jikina ya bani ba alkhairi ba ne ba, kika takura sai na fita.
Dan Allah dan Annabi mu bar wa Allah wannan al'amarin. Allah ya riga rubuto dama sai hakan ta faru. Kawai.
Maganar gaskiya ni da ina nan momi ba zan bar ta fita ba.
To ai haka Allah ya tsara. Kawai mu yi haƙuri.
Ina ga masifa.
Hannu da hannu dabara ce.
Wanda ya ja da ni a gani na shi zai sha wuya ni Binta. Kowa ya banni gagarar sanai wallahi. Nan gani nan bari kazar mayya.
Wai ku dan Allah ba ku ji abin da nake gaya muku ba ne?
Kwantar da hankalinka masoyi, babu abin da zai faru.
To bara ku ji in gaya muku, mai gidan nan ya dawo. Wallahi duk wacce ta tona min asiri sai ta ga wulakanci.
Yadda ka ce, haka za a yi oga. Shidus. Baka ji daɗi ba? Mafarki na jiya.
Ina jin ki.
An ga gawa a cikin ɗakin nan.
Amma zibibi Allah ya tsine wannan bakin naki. Allah wadaran wannan bakin naki. Ke yanzu duk lokacin da zaki faɗi magana ba za ki faɗi alheri ba sai ta banza.
Habadan Allah, kamata ya ka tambaye ni wace irin gawa sai yi maka bayani amma ba wai ka rufe ni da faɗa ba.
To ai ita gawa kowace iri ce ba a baso ba ce.
Kowa dai ya ɗibo da zafi bakinsa. To za ku gani.
Ok, gashi. Yawwa, na gode. Na gode.
Yan gari.
Assalamu alaikum.
Halifa.
Malam Shitu.
Yan makaranta kenan an dawo kenan.
Wallahi mun dawo. To ya gidan?
A gida wallahi alhamdulillah.
Ya kowa da kowa.
Alhamdulillah.
Kowa dai lafiya ko?
Lafiya lau wallahi.
To masha Allah.
Sanda zo.
Me yasa baka kira ni ka ce min kana jin yunwa ba?
Saboda baki da abin da nake buƙata.
Na ji ma tanadar maka duk wani abu da na san kana da buƙata. Yanzu haka fridge ɗina a cike yake, idan kana buƙatar ƙari sai na kawo maka.
Ba sai kin karo ba.
Saboda?
Ke zato kike akwai wata rana da za ta zo na buƙaci wani abu a gurinki?
Kamar yaya?
Babu wannan ranar. Babu wata rana guda ɗaya da za ta zo ta wadda zan buƙaci wani abu ke dai daga gurinki. Idan kuma ƙwaƙwalwarki da tunaninki suka baki damar cewa wani zan buƙaci wani abu a gurinki, kin yaudari kanki.
Dole za ka buƙaci wani abu a gurina cikin ƙanƙanin lokaci.
Zato kike kuma tabbaci ne da ke?
Tabbaci ne da ni.
Har wani tabbatarwa ma kike yi?
Ƙwarai da gaske. Saboda rayuwar mata da miji ai dole sai da haka. Kama cire wannan abun a kanka saboda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Halifa, ɗan makaranta an dawo.
Wallahi Allah da mu. Ya kuke?
Lafiya lau, ya kake?
Ya su Jiniyo?
Jiniyo lafiyansa kalau.
To masha Allah.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren tunda nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hancina, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yalla bai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Barna Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai, me ya zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago ban same shi ba sai anan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is mine. A dama na gaya muku in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen duk kalan turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja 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 waja.
Hujja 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 hujja.
Ikon Allah. To ya school ɗin?
Alhamdulillah, Aunty Bibi.
To amma ka san zaka zo shine baka gaya min ba?
Na so ne surprising ɗinki ne, shi yasa ban faɗa miki ba.
Na yi fushi.
Ah, sorry aunty.
Ba wani sorry, na yi fushi.
Tuba nake yi. Sorry aunty, idan kika yi fushi da ni, to wane ne zai tarbe ni?
To na haƙura. Amma da ka gaya min ai da na maka special food.
Wai kina nufin babu abinci a gidan nan?
Babu, amma yanzu na ɗora.
Aunty ina Junior?
Junior yana nan.
Khalifa!
Na'am, ya.
Wannan ba Zainab Wakili bace.
Yayi kenan, yau kuma mai wasa ce?
Ba wasa nake maka ba. Wallahi da gaske nake. Ba matata bace. Ka kalle ta da kyau ka gani.
Wai me kake faɗa haka ne? Yanzu kana nufin wannan ba Anti Zainab bace?
Ba ita bace. Wannan ba ita bace matata.
Ka san me kake faɗa ko yaya?
Kwarai da gaske.
To idan ba Anti Zainab bace, wace ce wannan ɗin?
Ba matata bace. Wallahi ba matata bace. Ba ita ta haifi Jiniyo ba.
Yayi kenan.
Yau kuma da bakinka kake cewa wannan ba maman Jiniyo ba ce? Lallai akwai lauje cikin naɗi. Anti Zainab, wai me yake faruwa ne? Dan Allah ku yi min bayani yadda zan gane mana.
Khalifa, magana tana da tsayi.
Khalifa, yanzu kai ka yadda wannan matata ce?
Matarka ce mana yaya, ga hotonku nan wanda kuka yi na bikinku da kai da ita?
Wannan ba matata ba ce. Kai ma ina so ka fita daga harkarta.
Ta yaya kake faɗa irin wannan maganar? Ka san wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda ni Anti Zainab yanzu ta zama kamar 'yar uwa a gare ni.
Ba 'yar uwarka ba ce, babu abin da ya haɗa ka da ita. Ni ne ɗan uwanka na jini, ni ne ɗan uwanka na jini Halifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, me ya same ka? Me ya firgita ka haka kike faɗa irin waɗannan maganganun haka?
Z baby. Z baby.
Wai me na yi ne sai faman kiran sunana kake yi?
Wallahi akan wannan munanan kalaman naki, wallahi za mu samu matsala.
So ni kuma wani irin munanan kalamai ne?
Waɗanda kike furtawa a cikin ɗakin nan kuma kike mana fatan su.
Ni bana kowane irin fata ga kowa. Duk abin da kaga na faɗa cikin biyu to dole ɗaya zai faru.
Wanne da wanne?
Zan iya aikata abin da na faɗa ko kuma abin da na faɗa zai faru. Abin da na faɗa in bai faru ba a wannan lokacin to ba za a jima ba zai faru.
Masoyi.
Ke kuma me?
Ina da shawaran da zan baka akan wannan mai mummunan baƙin bakin wacce ba ta ƙaunar farin cikinka.
Wace irin shawara ce?
Ka sallame ta ta tafi. Tun kafin wannan masifar da take ƙoƙarin jawowa ta ƙaraso. In ya so, Habibi sai ka same ta ita kaɗai a waje.
Kin yi magana mai kyau, Buntalo.
Ta dai maganar rashin hankali, hawan magana mai kyau ta sani?
Na gamsu da abin da ta faɗa. Don Allah ki tashi ki tafi. Idan aka ɗan yi kwanaki sai ki dawo.
Ai ni yau ne kwana na.
Ba yau ba ne, ke sai jibi.
Ita ta tafi sai jibin.
Ke zi baby. Ke za ki gaya min abin da zan yi ko ni ne zan gaya miki abin da za ki?
A'a, amma dai ka dinga faɗan abin da ya kamata.
Kina nufin shi bai san abin da ya kamata ba? Masoyi, matan nan fa ta raina ka.
Ke zi baby, tashi ki fita daga ɗakin nan. Idan kuma kika yi wasa, wallahi ko kwanan ki ya zo, ba za ki dawo ɗakin nan ba.
Korata ma kake?
Na kore ki ɗin.
To zan tafi, amma ka sani idan na tashi daga nan babu inda za ni sai dai in zarci cikin gida wajen mai gida. In fasa kwai in gaya masa duk abin da ke faruwa.
Dan Allah dan Annabi me yake damunka? Ka faɗa min abin da yake damunka.
Babu abin da yake damuna Halifa. Kai ne zan yi wannan tambayar. Kai zan tambaya cewa me yake damunka? Tunda har kai da cewa wai wannan ita ce matata, wai ita ce maman Jiniyo.
Babu abin da yake damuna, sai dai in kai nake zargin akwai abin da yake damunka, tunda ka ki yadda wannan ita ce matarka.
Halifa, ka yarda da cewa ni dan uwanka ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya?
Ina da.
To ka yarda da ni, wallahi wannan ban santa ba. Babu abin da ya haɗa ni da ita. Kai ma babu abin da ya haɗa ka da ita.
Yaya, wai dan Allah dan Annabi da gaske kake wannan maganar da kake faɗa mu ko kuma wasa kake yi mu?
Da gaske nake Halifa, da gaske nake wallahi. Ko kuma sai na rantse maka za ka yarda da ni.
Ikon Allah.
Ka daina mamakin wannan magana ta Halifa. Gaskiya ce.
To amma yaya, ni har yanzu na kasa gamsuwa da wayannan maganganun da kake faɗa mu.
Ƙaryata ni za ka yi kenan?
A'a yaya, ba haka nake nufi ba. Abubuwan da suke kai komo a cikin zuciyata su ne suke ƙoƙarin ƙaryata hakan.
Waɗannan abubuwa kenan?
Hotonku da yake manne a falon nan. Yaya, idan ba matarka ba ce, to ya aka kuka yi wannan hoton kai da ita? Kuma na biyu yaya, mu da kanmu muka je ɗaurin aurenku kai da ita. Kuma kowa ya shaida haka. Uwa uba, Jiniyo da kuka haifa kai da ita. Wannan hujjar ta kore duk wani abu da kake tunani a cikin zuciyarka.
Khalifa, Wannan ba matata bace. Ba maman Jiniyo bace. Kai yadda da ni, ba zan gaya maka saɓanin haka ba. Ban san wannan matan ba. Mun taɓa ganin ta ba. 'Yan sanda ne suka kawo ta gidan nan. Suka ce wai dole wai ita matata ce, kuma sai ta zauna da ni. Bayan ni ba ita na aura ba, Halifa.
Please, yaya, in babu damuwa, maka wasu tambayoyi mana.
Ina jin ka, Halifa.
Sai da hujja, da yi babu hujja to ba a samun dalili.
Kin ga Zee baby? Wallahi kika shiga gidan nan kika tona mun asiri. Wallahi daga yau babu ni babu ke. Ke bara ki jin gaya miki. Ko a lahira wallahi kar ki nuna kin san ni.
To sai me? Sai me? In ka rabu da ni zafi ne kawai zan ɗan ji na wasu ɗan lokuta, kuma kai ma na san sai ka ji wannan zafin.
Idan ba kika tona mun asiri har da ke ma abin ya shafe ki.
Idan na tona maka asiri babu abin da zai dame ni, ba ni da wata asara. Kai kuwa ba dole hanyar cin abincin ka ya mutu.
Wannan shine takamarki? Shine burinki? Na rasa sana'ata?
Masoyi, rabu da ita, babu abin da zai faru.
A abun talo.
Ka rabu da ita kawai, ka kwantar da hankalinka.
Idan ke baki da hankali, to shi yana da hankali. Ya san amfanin nema, ke da yake ke ci ma zaune ce, baki san amfanin nema ba, shi yasa sai dai a nemo a baki ki ci, shi yasa zaki faɗi haka.
Idan ni ci ma zaune ce, ke mece ce? Tambayar ki nake, ke mece ce?
To ai ni na san zafin nema tunda ina yi.
Yawon bin maza ai ba sana'a ba ce.
Ya muke da ke?
To ai ni ban taɓa cikin shege ba.
Idan wani ya rawa aka yi masa liƙi, in wani wallahi bugu zai sha.
Sa karya kawai.
Kana ganin abin da take gaya min kuma duk saboda kai take gaya min?
Laifinki ne. Ai da kin yi tafiya ki tun ɗazu, da hakan bata faru ba.
Ke Zi baby, idan ke yar halakci, dan Allah tashi ki je ki tona asirin.
Ko wacce tuwo da ni, miya ya sha. Ke ko shi, ina so ku je ku yi bincike, ku gano menene ya kashe Saude Agwagwa. Shitu, zan tafi, sai Allah ya kai mu jibi ranar kwana na zan dawo.
A iya sani na yaya, babu wata ƴa mace da ka taɓa so a duniya kamar yadda ka so Anti Zainab.
Haka ne. Ban taɓa son wata mace kamar yadda na so Zainab Wakili ba. Kuma ba zan taɓa son wata mace kamar yadda na so ta ba. Kai Halifa, daga kanta na ƙare soyayya wace mace a duniya.
Na tafi makaranta, na bar ku lafiya ƙalau a cikin gidan nan. Bayan tafiyata ta yi ma wani abu ne?
Ba ta min laifin komai ba.
Da can baya ta yi?
Ba ta taɓa ba.
Wani abu kaga ya canja a jikin Anti Zainab, shi yasa ka ce ba matarka ba ce?
Halifa, inda wani abu ne ya canja a jikinta, babu yadda za a yi na ce ba ita ba ce.
To amma yaya, me yasa ka ce yanzu ba matarka ba ce?
Saboda ba ita ɗin ba ce, san ba su haɗa komai da matata ba. Haba Halifa, baka kalle ta ba ne?
Na kalle ta kallo na ƙurilla, kuma Anti Zainab ni ido na ya nuna min.
Duk duniya babu wanda ya kai ni son Zainab Wakili. Da ita ce Halifa, ba zan guje ta ba, kuma ba zan ce ba ita ba ce.
Al'amarin nan fa yaya yana bani mamaki.
Ya daina baka mamaki Halifa, ya daina baka.
Ikon Allah. Wai yaya, yau kai ne kake gudun Anti Zainab. Kai ne kake cewa ba matarka bace, baka san ta ba, baka taɓa ganin ta ba.
Halifa, wai kama yanzu ka yarda cewa ita ce Zainab Wakili?
Na yadda mana, na yadda mana yaya. Bayan ni akwai wanda ya ce ma matarka ce?
Wasu ma sun faɗa. Ni kuna bani mamaki wallahi.
Shikenan. Idan wannan ba matarka bace, to ina matarka take?
Matata ba ta nan. Matata ta ɓata Halifa.
Ta ɓata fa kace yaya.
Baby.
Menene?
Ina son magana da ke.
Akan me?
Akan agwagwa.
Ka san ta ne?
Farin sani ma kuwa.
Kun yi harka kenan.
Ai ba ma abin da ban yi ba. Can ne wajen kwanciyarta.
Ka ce tana zuwa ɗakin nan kenan.
Kwarai ko, ai in ta zo ɗakin nan sai ta yi sati ɗaya, sati biyu, ke har wata ma tana yi.
Ita Saude agwagwar?
Ita fa.
Ko da yake ba abin mamaki ba ce, ai taxi ce.
Ai ba ta jin magana.
Allah ya sa ba ku yi komai ba.
Ai ko an yi.
Kana ruwa kusa da kada.
Kamar ya?
Menene dalilin da ya sa ka tsaye da ni?
Mutuwar agwagwa.
Ka san wani abu ne game da ita?
Eh.
Me ka sani?
Mutuwarta.
Kana da labarin abin da ya kashe ta?
Eh, an ce HIV.
Ba an ce ba ne, ita ce ma ta kashe ta.
Na shiga uku.
Kaga yanzu kai ma kana ɗauke da cutar ƙanjamau.
Shitu? Kanjamau ne da kake nan, Shitu?
Na shiga uku.
Wai da gaske kike Anti Zainab ta ɓata?
Wallahi da gaske ta ɓata.
To yaushe ta ɓata?
Yau kwana 10.
Ba a samu labarinta ba?
An samu labarin ta, Halifa.
A ina?
A wajen 'yan kidnappers.
Kidnappers? Wa ya faɗa maka?
Sun kira waya.
Yaushe?
Jiya. Sun kira ni. Sun gaya min suna buƙatar kuɗi kimanin naira miliyan 50. Kuma idan ban ba su ba, kashe ta za su yi.
Look, yaya, dan Allah dan Annabi ka dinga sauƙaƙa wa kanka. Ka duba ka gani yadda duk kai baƙi karami.
A rashin Zainab Wakili, komai zai iya samu na, Halifa.
Wai yaya, iyayenmu sun san da wannan matsalar kuwa?
Ba su sani ba.
To me yasa baka faɗa musu ba?
Ina jiran sakamakon binciken 'yan sanda tukunna.
Tambayar da nake so ma a nan guda ɗaya ita ce. Bayan ni, su waye suka faɗa maka wannan Anti Zainab ce?
Umar ya faɗa mu. Police ma sun faɗa mu. Jiniyo ma ya ƙara tabbatar min da haka.
Amma duk da haka baka yarda ba?
Ban yarda ba gaskiya.
To wace hujja kake nema bayan wadda Jiniyo ya tabbatar maka?
Da ni, da kai, da Umar, da 'yan sanda, da wannan matar. Gobe za mu je garin su Zainab Wakili domin su tabbatar mana da cewa wannan ba 'yarsu bace, su sun sani, kuma sun san cewa ba matata bace, ba ita ta haifar min Jiniyo ba. Su kaɗai za su warware komai, Halifa. Na yi imani za su tabbatar muku da cewa wannan ba Zainab wakilinsu bace.
Abin da nake so da kai guda ɗaya a nan shi ne, a duk lokacin da mutum ya riski kansa a cikin irin wannan al'amari, kamata ya yi ya zub da makamansa ya miƙa wa Allah lamarinsa.
A faɗa a gane wannan aikin malami ne. In ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne. Ya kuma lura hujja wannan aikin alƙalai ne. In babu hujja to ba a samun dalili. Hujja, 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 kowai sai da hujja. A gurin kalami guda ake samar da hujja. Mai hankali ne baya komai sai da hujja. Don babu hujja sai kaga an faɗa a danja. Na lura ko mara gaskiya in ya zo da hujja, shi za a duba sannan a ba shaja. Allah sa mu dace a lairar mu muje da.
Anti Maryam, wani abu makamancin matsala yana shirin faruwa fa.
Me yake faruwa ne, Siyama?
Lelu da Barista Aliyu soyayya suke.
Soyayya? Wa ya gaya miki wannan magana?
Yanzu ne ma na je na tadda tana gaya wa Hajiya. Don soyayya ma ta yi nisa, maganan ma turo iyaye ake, ko lokaci zai iya turowa.
What?
Yes.
Samira ta tsani kishiya tun kafin mai aure. Take gaya min da ta auri mai mata ta gwammace ta mutu ba ta yi aure ba.
In har Samira ta ji wannan magana, tabbas za a yi gagarumin fitina.
Anti Maryam, ba na tunanin wannan soyayyar an ƙulla ta ne don Allah. Hajiya da Anti Laila suna da wani target nasu na musamman.
Bai kamata in gaya wa Samira wannan maganar ba, amma idan na bari ta ji a gari, za ta ce min ban kyauta ba.
Ya zaki kenan yanzu?
Ba ni da zaɓi. Dole haka zan je gidanta yanzun nan na faɗa mata.
Hujja, hujja, hujja.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Wai waye ne? Kai, Allah ya sauke. Wane ne? Na zuwa.
Barka dai.
Barka za.
Kin ga na manta aibin kuma. Yawa.
Amma fa gidan
Bismillah. Assalamu alaikum.
Haba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na yi
Bismillah ku. Ina nan ni har na fara gajiya da jira.
Ayya.
Ita tana ta kicin ana ta abun da. Amarsu?
Ai ga aibin ma.
Masha Allah. Kai.
Habibi.
Na'am.
Ka ga abin da na gani kuwa?
Ni ma kan in ce kin ga abin da na gani kuwa?
Yaya? Gida yayi kyau ko?
Gaskiya gida yayi kyau.
Masha Allah. Wannan shine aikin Gilos Deco.
Gilos Deco dai?
Kwarai da gaske. Gilux Deco.
Gilos Deco su ne lamba ɗaya wajen kankaro hasken gini wajen fenti ko POP. Za su yi maka gini gida na ƙawa da ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Gilas Decoration Global Service Nigeria Limited.
Sun ƙware wajen iya finishing na gida.
Kamar pillars, waterfalls,
Wall design da kuma POP design kowane iri.
Tabbas idan kana so a yi maka finishing na gidanka.
Ya zama na daban da na kowa.
Sai kamfaninmu na Gilax ka ga an maka fenti na gidanka kala-kala.
Ta yadda kowa ya kalla sai ya yaba.
To ka nemi Deluxe Deco domin kecare ni.
Gilos Decoration, mu Ne lamba ɗaya.
Gaskiya ne, inda maganar finishing na gida hake. Gilos Decoration Global Service Limited su ne ƙarshe. A kammala ma gidanka a yi maka finishing na gani na faɗa kamar a ƙasar Turai. Babban ofishinmu na nan a garin Abuja, a Borislimen Mechanic Village Abuja, ko kuma garin Kaduna, Kano, Lagos, Gombe, Maiduguri, Enugu, Cross River, Minna da Taraba. Ku kira wa'annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku domin kasuwanci. Gilos Decoration, masu ƙure adon gida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Lokacin auren ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimina'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala. Kuma an ce na hana haihuwa.
Saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani, kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce. Kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Garin Abuja a jihar Sokoto.
Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi.
Kwadebor, Ghana.
A Libya za ku same mu a Tripoli.
Cameroon.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar Ilahu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Ina da tabbacin cewar idan muka je gidan Anti Zainab, Iyayenta za su tabbatar ma da cewa ita ce.
Halifa, kana da hankali kuwa? Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Na sani yaya.
To kana so ka ce min idan mun je iyayenta za su tabbatar da yadda ba yarsu ba a matsayin yarsu ne?
Kai ne kake kallonta a matsayin ba yarsu ba, amma ni na san cewar yarsu ce.
Ka samu matsala, Halifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, waye ya ma wannan mummunan abu? Waye ya juyar ma da hankalin kaka? Gaskiya kowa ya ma wannan abun bai kyauta ma ba wallahi, ya zalunce mu wallahi.
Ba za ku gane ba. Ba za ku gane abin da nake gaya muku ba. Hujja ɗaya ce. Idan muka je garin su Zainab Wakili, nan ne kawai za a tabbatar muku da cewa wannan ba Zainab Wakili na bace, ba Maman Jiniyo bace. Daga lokacin komai ya zo ƙarshe.
Lallai akwai wani baƙon abu da yake a ɓoye wanda ba a so na sani. Yana da muhimmanci a gare ni na san komai da kowa bai shafe ni ba.
Bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Wallahi labai, ba wata maganar gwalagwale. Soyayya dai na san mun yi, amma ba wasu gwalagwale da ta bani. Kawai ne sheri ne za ta yi min kawai, amma ba wasu gwalagwale.
Ranka ya daɗe, wallahi ƙarya yake. Gwalagwalai na suna hannun shi, na ɗauka na bashi akan mun yi yarjejeniya za mu yi aure da shi. Akan zai saida ya fara siyayya kayan aure saboda ya ce min bashi da kuɗi. Sai kuma daga baya ya zo yana min hanya hanya, to don haka ni na fasa, kawai ya dawo min da kayana.
Yanzu ina gwalagwalan suke?
Wallahi labai, sheri ne.
Ranka daɗe, mun yi mun ya gaya mana inda gwalagwalan nan suke, ya ƙi faɗa. Ko ya gaya mana inda receiver yake, ya ƙi faɗa mana. To shikenan. Ina jin bai yi niyyar faɗa ba kenan. Tunda baka faɗa ba, Mershi Sel, ina jin idan ya ji zafi ko kuma aka tursasa shi zai iya faɗin inda suke ko kuma su wane ne receivers. Sai ka mai shi sel.
Shari zaki mu ba da su.
Matuƙar ina cikin gidan nan, tsuguna bata ƙare ba. Abubuwa marasa daɗi za su ci gaba da faruwa, za su ci gaba da dagula min lissafi, za su ci gaba da tayar min da hankali. Burina ba zai cika ba har sai na fita daga wannan ruɗanin da nake ciki, amma hakan ya gagara. A madadin abubuwa su ragu, amma kullum sai ƙaruwa suke. Me mafita? Na haƙura da rayuwa a gidan nan ne ita ce mafita ko yaya?
A nan fa na ganta. Maman Jiniyo! Maman Jiniyo!
Malam, lafiya? Akan titi fa ka aje mota.
Ha? Hello, hello?
To Allah ya sauke wannan yanda aka yi.
To, kina ina ke? Kina gidana? Ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu.
A faɗa a gane wannan aikin malami ne, in ka bar wa Allah Zai maka komai lokaci ne. Ya kuma lura hujja wannan aikin alkalai ne. Babu hujja to ba a samun dalili. Hujja, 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 kawai sai da hujja. A gurin kalami guda ake samar da hujja.
Na gode maka. Zainab, Zainab Wakili.
Na'am.
Hello?
Idan ka shirya ɗaukan gawar matarka, to ka neme mu akan wannan layin da muka kirawo ka yanzu.
To ai number da kuka bani na kira kuma na ji ta a kashe.
Lokuta kalilan ne suka rage wa matarka ta bakunci lahira.
Dan Allah dan Annabi ku haƙuri, wallahi yau zan haɗa kuɗaɗen nan.
Mun baka dama, amma san baka yi amfani da damar da muka baka ba. Za ka gani.
Hello? Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ina? Tana ina Halifa?
Wace ce?
Matata Zainab Wakili.
Kai da ka ce min 'yan kidnapping sun kama ta?
Eh, amma kuma ta mun waya yanzu kuma ta sanar da ni cewa tana cikin gidan nan. Tana ina Halifa? Tana ina? Tana ina dan Allah?
Har ka ƙaraso?
Ni ba gurin ki na zo ba. Matata nake nema. Tana ina?
In dai matarka kake nema, to gani.
Ƙarya kike yi. Ke ba matata bace. Kar ki da ki ƙara kira nan da sunan mijinki.
To idan ni ba matarka bace, ina matata take?
Kin ta mun waya. Ta ce min na zo tana son gani na kuma tana gidan nan.
Ni na yi maka waya na ce ka zo ina son ganin ka, kuma na yi maka haka ne saboda ka zo ka ci abinci.
Ƙarya kike yi. Ba ke kika mun waya ba. Zainab Wakili ce ta mun waya ba ke ba.
Haka ka ce?
Eh.
In magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata
Na san za ka yi min musu, shi yasa na yi maka haka.
Ke? Wa baki layin matata? A ina kika samu wannan namban?
Bakin da ya yi kuka kan yi dariya.
Allah ya baka lafiya.
Ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Ni ba ni da wata ƙanjamau. Ba ni da wata ƙanjamau.
Ka gaya min gaskiya Shitu, don girman Allah kada ka munafurce ni.
Wallahi lafiya ta ƙalau Buntalo. Da ina da wata cutar ai da zaki gani.
Ta ina za ta gani? Ƙarya kake, ba lafiyar ka ƙalau ba. Tun da ka ce ka tara da kai da Saude agwagwa, to wallahi ba lafiyar ka ƙalau ba.
Kin ga, ni fa ban tara da ita ba. Dama
Dama me yanzu fa ka faɗa da bakinka, tana ji ina ji, kai ka faɗa ai.
Ni fa da wasa nake yi. Dama so nake na ji abin da zaki faɗa.
Na kasa yarda da kai Shitu, hankalina ya ki kwanciya da kai wallahi.
Kin ga Buntalo, kar ki yarda da ita. Wallahi ƙarya take, so take ta raba mu.
Ni ma ba so nake ta yadda da ni ba, Shitu. Kuma insha Allahu ba za ta yadda da ni ba. Na fi so ta ci gaba da yadda da kai. Na tabbata akwai ran da za ta yi nadama.
Ke dai ba kya tsoron Allah wallahi Zibebi. Babban burin ki shine ki ga ba a zaman lafiya.
Wannan shine shaidar da kai mu? To tun da ka ce haka, na ci gaba da tona maka asiri kenan har sai kowa ya gane ka.
Ai halinki ne, duk wanda ya san ki dama ya san haka kike.
Shitu, wallahi hankalina ya kasa kwanciya.
Dan Allah, hankalinki ya kwanta. Wannan fa abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne. Ta faɗa ne don ta raba mu. Na san kin san tana da wannan burin.
Na sani.
Da zarar kin yarda da abin da ta faɗa, to ta yi nasara a kanmu. Dan Allah Buntalo, kar ki ba da kai bori ya hau. Bara ma na gaya miki wata magana. Ƙarya ne, ba ƙanjamau ce ta kashe agwagwa ba.
To menene ya kashe ta?
Sanyi ne.
Ka je asibiti a gwada ka, idan har baka da ƙanjamau, to ni na yadda ka dawo ka zo ka yi ajali na, Shitu. Kuma ke ma ki je a gwada ki. Sai ki sha mamaki.
Hankali na fa ya tashi. Akwai duba a cikin maganar Z baby. Duk da na san cewa dai makira ce.
Wallahi Zibebi an yi asarar haihuwa. Haihuwarta ta zama jaraba, ta zama masifa. Ke wallahi da haihuwar Zibebi gwara barinta.
Ni dai yanzu dan Allah yaya ake ciki, menene abin yi?
Kin ga Buntalo, in tambaye ki?
Eh, tambaye ni.
Kina so na?
Eh, ina son ka.
To kada ki sake ki yadda da maganar Zibebi.
Saboda me?
Duk abin da take faɗa ƙarya take. Tunda take fa bata taɓa faɗar gaskiya ba. Ke ita fa gadon ƙarya ta yi.
Dan Allah kai min bayanin da zan gamsu.
Zibebi cikakkiyar ɓarauniya ce. So huɗu tana yin cikin shege, yanzu haka ta aje ɗan shege a gidansu. Matar da ta yi haka, ai ba abin yadda ba ce.
Halifa, duk wani abin da za a gaya ma akan matan nan, wallahi ba gaskiya za a gaya ma ba. Ni kaɗai ne zan iya gaya maka gaskiya.
Hakika yaya, kana neman taimako.
Taimako kuma? Wani iri? Ban fahimce ka ba.
Dole ne sai an dage a kanka, sai an dage da roƙon Allah.
Roƙon Allah? Akan me? Me ya faru?
Al'amarin naka ne yayi nisa, ban yi tunanin ya kai haka taɓarɓarewa ba.
Kai ma mahaukaci kake kallo na? Kai ma kallon da kake min kenan, Halifa?
A'a yaya, ba haka nake nufi ba. Ina dai nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Na rantse da Allah na fi ku hankali. Kuma duk abubuwan da nake yi akan daidai nake. Ku ne dai ba akan daidai kuke ba.
Kai ne kake kallon haka, amma ni na san cewar ba haka ba ne.
Wa alaikum salam. Halifa, kaga matata? Ita ce maman Jiniyo. Ita ce. Ga ta nan?
To ai, wa kake nuna min ne? Ni ban ga kowa ba, wa kake nuna min?
Haba Halifa. Ka ganta? Ita na sani, ita na aura, ita ta haifi Jiniyo, ba waccar ba. Ita ce matata. Ita ce kuma maman Jiniyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Wa kake nuna min ne? Ni ban ga kowa ba.
Ga ta nan? Ga ta nan, Halifa?
Ya. Wace matar taka?
Ga ta nan ta wuce? Ga ta nan kana kallon ta, Halifa?
Wa kake nuna min? Ni ban ga kowa ba.
Ita mana.
Ni dai kana ta nuna min guri tunda muke zaune a gurin nan ba wanda na ga ta wuce.
Har rantsuwa kake, Halifa?
Eh.
Zo mu je in nuna maka ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun haukata mun wana wallahi, sun haukata mun shi. Allah na. Ya?
Na?
Wannan da kake nuna mun ita ce matar taka?
Ita ce. Ita ce, Halifa.
Ka tabbata ita ce matar taka?
Na tabbata Halifa ita ce. Maman Jiniyo kinga. Juyo fuskar ki Halifa tabbata cewa ke ce. Juyo fuskar ki dan Allah.
Al'amin Islamic Center ku je tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Ummi Karma.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara, wato Masturbation Flush Out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan ƙanƙancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi sun yi ba su samu biyan buƙata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2, in Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, ulcer, sikila, ku garzayo wannan cibiya ta Al'amin.
Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection.
Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa.
Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al'amin. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da jinnu, wato shafar aljanu, wata za ka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan buƙata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV? Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi, in Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala.
Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma muna nan a Rafin Atiku a Royal Plaza, shago mai namba 10. A Suleja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden.
Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Ngaoundéré da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganin ka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah.
Na tsinci kaina a duniyar da ba tawa ba, amma na fi son zamana a cikin ruwa fiye da waje.
Bil Adam, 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 bil Adam. Na sha wahalar rayuwa ta kan tudu da ruwa.
Ni da kuke gani na kwanta da bokaye sun fi 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma na yi matuƙar mamaki matuƙa, saboda babu irin maganin da ban bata ba, tesis ba abubuwan da ban yi ba, amma wallahi tallahi abubuwa sun ci tara.
Wake wace irin yarinya ce da ba ta son yin ibada akan lokaci? Yanzu haka baki sallah asuba ba.
Abba, yanzu nake so in je in yi.
Kin san ƙarfe nawa ne yanzu take cewa yanzu zaki so ki je ki yi?
To amma bata san ina ne garinsu ba, bata san iyayenta ba, ba za ta iya gane kowa ko komai ba.
A gaskiya bata san kowa ba don ba ta gane kowa.
Da ka san wace ce kake tare da ita a gidanku, da tuni kun rabu da ita. Kana tare da wata halitta ce guda biyu, ɗaya bil adama, ɗaya kuma jini.
Ni
Kake cewa zaka ci mutunci na har kana iya nuna min yatsa akan wannan yar iskan da bata da asali?
Ashe Faruk, da hankalinka da tunaninka za ka jawo mana masifa ka kawo mana cikin gida? Ka ɗauko mai ya kawo mana gida.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Ba na cin wannan abun. Ba zan ci wannan kifin ba. Akwai amana tsakanina da
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam,
Bil Adam. Bil Adam. Bil Adam.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Malam, kakka raina min hankali. Ina so ka sani ina da masoyan da suke so na suna kuka da hawayensu. In so su na ƙin yi soyayya da su.
Faruk, lafiyarka kuwa? Me kake yi a nan wajen? Ka zo ka keɓe da yarinya a cikin lungu, ko kai ma baka da hankalin ne?
Faruk, ka daɗe baka ɗauki mataki a kaina ba. Na faɗa in dai akan wannan tsinanniyar yarinyar ce. Na faɗa, Faruk.
Wace ce ke ni? Hajiya, ki ja ma anti Atika kunne. Ta cire idon ta kan fata, idan ba haka ba wallahi zan mata rashin mutuncin da har ta mutu ba za ta manta da ni ba.
Haba anti, me yasa kike irin
Fanta, Fanta, Fanta.
A cikin wannan duniyar wani ke rayuwata.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.